A waƙar Ali Nuhu ne mijinta, tare suke yin waƙar. Ni ba ni a ciki bai.
To baka da wata alaƙa zancen wani.
Ita kuma waƙar Mai Zogala na faɗi tarihin yin waƙar anan.
Eh, ka faɗi wannan. Da ka dai ba zancen wata soyayya dai.
Eh, a'a, babu.
Amma abin da wataƙila saboda a warware wa mutane, tunda ana yawan maganan nan, yau a rufe ta ma gaba ɗaya.
Shine.
Menene matsayin Aisha a wajen Rarara?
Kawai ba.
Matsayin Aisha kamar me aka ce, ita ce ta uku a ofis ɗinmu.
Daga a mukamai.
Eh, ita ce ta uku daga ni sai Aminu sai ita.
To wannan alaƙa.
Eh, to wannan ba me aka ce, ba wani abu da ya wuce wannan. Ka gane? Saboda haka kuma duk wanda take a cikin jadawali na kamfani, musamman ni nawa, to akwai aminci, akwai mai yadda.
Na gane. Akwai dai mu'amala mai kyau dai.
Eh, akwai mu'amala mai kyau da kuma ita ina faɗa ba wai zan ƙara maimaitawa, ita duk wanda yake mu'amala ita a industry sai dai ya ji ya kace, sai dai ya zalunce ta, ya faɗa wani abu a gefe, amma ya san ko da rigima kaga ana yi da ita, to yawanci ita ce mai gaskiya, kuma a ita ce da gaskiyan za ta ce ta haƙura. To duk wani producer ne ko director, ba wanda zai ce maka ya taɓa yin faɗa da Aisha ko ya faɗa da shi ta yafe masa.
Jirgin
In kuma ta yafe masa ɗin ma, ka gane, shi zai zo ya ce maka da kanshi yarinyar tana da kirki. To kaga me aka ce, halin mutum kake faɗa duk.
Halin mutum jarinsa, in ji Bahaushe.
wannan Jarinsa, ba don wai tana ofis ɗina ba. Ko da ba ta ofis ɗina, in wannan ta kama a faɗa tun kafin ta zo ofis ɗina suna faɗa su me aka ce wanda take ofis ɗinsu. To kaga ba za ka hana wannan.